Ku je ku yi ƙoƙari ku duba ta, Za ta yi muku amfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi. Mai magana almajirinku a Khalifan Fada Jibiya a jihar Katsina, ƙaramar hukumar Jibiya, ko in ce local government Jibiya. Wa sirrin da na ba da wannan, alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode ma Allah. Dalilin ba da shi, na samu abin da tun da Allah ya halicce ni ban taɓa samu ba. Kai ma ɗan uwana mai ba da sirruka, ina mai baka shawara.
Garanti ma kuwa.
Ka fito da abin da ka san zai amfani mutane, garanti ka ba da.
Eh mana.
In Allah ya yarda, Allah zai baka wanda ya fi shi. In Allah ya yarda, Allah zai baka wanda ya fi shi. Sanadiyyar wannan sirrin na samu abin da tun da Allah ya halitta ban taɓa samu ba.
Godiya. Godiya.
Ban da shi, kuma Allah ya ban dalilin sakin wannan sirri. Kuma malami ya ban shi dan uwana, kuma na gwada, alhamdulillah. Alhaji Audu Kaduna, sai na kama sunanka, ina godiya. Abin da ke faruwa shine, na ɓangaren mallaka, idan ka saki sirri kowane iri ne wanda ka san yana yi, ko ma wane kala ne ka san zai taimaki mutane, ka saki. In ka sake shi, in mutum ɗaya ya amfana, har ka mutu yana ma addu'a. Baka san me Allah zai maida shi ba gaba, ko zuri'a shi ya ɗauko ka ya taimaka maka. Don haka in ba mai zuciyar zinare ba, ba mai iya sakin wannan sirri. Ni na bayar saboda ni ma Allah ya bani. Barin shi a jikina in ƙi badawa ba zai hana Allah ya kashe ni ba. Bayar da shi ba zai hana in samu wani ba. Don haka na gode ma Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Wanda bai fahimci wannan sirrin ba, gaskiya ya fi wanda suka fahimta suka yi aiki da shi yawa. Wanda kan suka aiki da shi, alhamdulillahi. Duk malamin da yake aiki yana cewa yana yi mutane ayyuka, amma ɓangaren mallaka abin na daɗewa bai yi tasiri ba ko kuma baya yi ma. To ko mustajaba dai baka da shi a ɓangaren aiki, in kai wannan alfarma Annabi Allah zai karɓa. Sannan kuma aikin zai yi in Allah ya yarda. Ba da daɗewa ba za a ce wanda kai ma aikin zai kira ka yana maka godiyan buƙatar shi ta biya cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma banda haka, idan ka mishi aiki bai yi ba, kaka ƙaddara cewa a'a dole sai ya yi, daga Allah ne. Duk komai da duniya Allah ya rubuta abin da zai wanzu. Kai dai yi imani da Allah, ka kuma tsaya kai aiki tsakaninka da Allah. Wannan shine, Allah shine mai biyan buƙata. Amma in dai kai, in Allah ya yarda, bana kokwanto zai yi a ɓangaren mallaka. Kuma na faɗa, duk wanda ya aikata wannan sirrin don zalunci ban yafe mishi ba, saboda zalunci bai da daɗi, bai kuma da kyau. Kar ka sake ka aikata wannan sirrin, ko mata ko miji ki riƙa wahala mijinki, ko ka riƙa wahala mata, ko ka riƙa wahala mahaifiyarka ko mahaifinka don karɓar mishi kuɗi. Lallai duniya ba madawwama ba ce, dukanmu za mu koma ga Allah. Wannan sirrin ga wanda bai gane shi ba, can na yi abin ne amma an samu kuskure, ni ma na ji wurin maganai. To ka ɗauka ka yi a ɓangaren mallaka. In Allah ya yarda, idan kai malami ne kana wa mutum aiki, in kai wa mutum aiki mutum 30 a ɓangaren mallaka, in Allah ya yarda sai mutum 20 ya ce ma ya yi, kuma sai ya ma godiya. Ana yin wannan rubutun na bismillah. Haka za ka nemo ganye ɗaya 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 har guda bakwai irin wannan na tumfafiya.
Garanti ma kuwa. Eh mana.
Yanda na rubuta bismillah nan haka za ka rubuta ko ina ka bubbuɗe yanda ka ga na buɗe ɗin nan. Sai ka rubuta sunan wanda yake son ya mallaka.
Godiya. Godiya. Malama.
Wanda zai yi mallaka ya rubuta sunan shi a sama. Wanda kake ko ina da nan, da nan, da nan, da nan. Kai da za ka mallaki wani sai ka rubuta sunanka nan sama, nan ma ciki sama, nan ma ciki sama, nan ma ciki a sama. Wanda kuma kake son ka mallaka sai ka rubuta sunan shi a nan ƙasa, a nan ƙasa, a nan ƙasan sunanka kenan, haka za ka rubuta. Haka zalika banda haka nan, in wani ne kuma ya baka aiki kai a matsayinka na malami, kai ma haka za ka yi. Inda na faɗa, ka rubuta sunan wanda ya ce a mallakan mai a ƙasa, shi da zai yi mallakar rubuta mai sunansa a sama. Akan ganyen tumfafiya ɗaya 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 har guda bakwai. Wannan ƙarami ne shi yasa kuka ga kamar gurin yayi kaɗan. Sai ka nemi babba wanda in ka buɗa zai yi isasshe. Ga alƙalami misali, ga tawada, sai ka yi rubutunka. Idan ya sha iska ya ɗan sha iska kaɗan haka, ba ya bushe ba, ba a son ya bushe. Eh, ba ya bushe ba, ba a son ya bushe. Haka ake rubutawa. In ya bushe gaskiya ba zai ba. Shine gaskiyar magana. Sai ka riƙa ɗauko shi kowane guda ɗaya, kowane guda ɗaya. Wata tana tambaya ta wai meye mangal? To kun ga mangal nan. Ko ba dole sai ka samu wannan abin wutar ba, ba dole sai da shi ba. Ko wani ka samu wanda bai kai wannan ba, ko kuma ka samu wani abu wanda kawai za ka zuba wuta a cikin shi ya isa, ya yi. Sai ka ɗauko shi haka, sai ka ɗora shi haka akan ganyen tumfafiya bayan ka gama rubutun.
Sai ka kama karanta. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai ka tofa. Kana ɗora shi saman wuta kana karantawa misali. Kaga gashi ya hau saman wuta? To, sai ka karatu. Kana yi kana tofawa. Kana yi kana tofawa. Haƙuri za ka yi. Sai an sha wahala ake jin daɗi. Kana yi kana tofawa. Idan wutar ka rura tana da ƙarfi, to za ta yi maka kan lokaci. Kana yi kana tofawa, kana yi kana tofawa, kana yi kana tofawa. Idan ya cinye ya koma toka, kamar yadda ka ga wasu nan na yi wani ayyuka da sun zama toka, sai ka hure tokai, sai ka ƙara ɗauko wannan guda ɗaya kuma, sai ka ƙara ɗorawa.
Garanti
Kana yi kana hurewa, kana yi kana tofawa haka, kana yi kana tofawa, kana yi kana tofawa, bismillah. Har sai ya cinye ya koma gawayi ka ko'ina, ya koma kai toka, sai ka hure shi, sai ka ƙara ɗauko wani ka ɗora.
Godiya.
Idan ka gama wannan aikin,
Malam.
kai sadaka. Ana yin wannan aikin tsawon kwana 3. Ka yi yau, gobe ma haka za ka yi ma wanda ya saka wannan aikin. Jibi ma haka za ka yi mishi. Kuma duk sanda aka gama, a yi sadaka. Aikin ya fi ƙarfi gaskiya a yi shi bayan sallan magariba ko kuma da safe. Amma kowane lokaci zai iya yi. Amma bayan sallan magariba ko da safe gaskiya ya fi ƙarfi. Ka gani gashi ya fara cinyewa. Ka gani ko? Ka gani yana ci ko? Ka gani? To, haka za ka yi. Kamar misali, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Haka za ka riƙa yi. Kana yi kana tofawa, kana yi kana tofawa. Idan ya ƙone ya koma toka, sai ka ɗauko wani ka ƙara azawa. Har sai ka gama. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, alfarman manzon Allah buƙata za ta biya. Yawwa. Kuma wannan a ɓangaren iyali, wanda ya ce maka matar shi ta rena shi ko kuma ba ta jin daɗin shi a gurin saduwa. Idan za ka tafi, in za ka sadu da matarka, ka ɗebi wannan furen tumfafiya wanda bai buɗe baki ba guda uku, ka sa baki ka ci, ka tauna ka haɗe. In ka kusance ta rannan har kyauta tana iya baka saboda jin daɗin ka. Wannan maganin kwalba ne. Wani ya aiko min da shi, Saidi Kazar daga yamma. Wannan mujarrab ne da izinin Allah. Wannan ɗamara ce ta bindiga wannan. Wannan mujarraba ce in Allah da, amma akwai kitse na baƙar dabba wanda za a sha.